بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare shi. Gashi ya rayar da mu mun halarci wannan yini na rana 22 ga watan tara, watan Ramadan, a wannan shekara da hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama take da shekaru 1400 da shekara 43. Kuma yau yini ne da ya daidai da rana 23 ga wata na April, watan huɗu, a lissafi na miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wadda sashin Kiristoci na ganin bana take da shekara ta 2000 da shekaru 22. Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka, gashi ka sake ba mu ikon ɗora darasi na tafsirin Alkur'ani mai girma cikin wannan sura mai girman daraja, Suratul Ahzab, wadda mun yi karatu har jiya muka kawo kan aya ta 9, kuma ga Alaramma ya karanta mana aya ta 10. Dama suran na faɗan irin ɗauki ba daɗi da ake yi da kafirai da munafukai da fasikai wanda suke yin taron dangi don sukar Isar da saƙon Allah da Allah ya aiko manzansa Annabi alaihi salatu wassalam ya isar ga duniya gaba ɗaya. Suke takarta ƙasa su ba su yadda ba, saboda haka su ƙaga wancan, su ƙaga wancan, su ƙaga wancan, har ta kai suna gayya domin a gwada ƙarfi. Za su dakatar da wato wa'azin da ƙarfin tuwo. Allahu la yuharab, ba a iya yaƙi da Allah. Sai Allah yana bayar da bayanin abubuwan da suka auku na harkokin ƙungiyoyin taron dangi na kafirai don yaƙar musulunci. Allah ya ce, idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, lokacin da suka zo muku min fawqikum, daga tsaunin da yake sama da ku, wa min asfala minkum, da gangare inda yake ƙasa da ku, wato na wannan kwari, wato na ɓangaren gabaci da na yammaci. Wa idza gatil absar, lokacin da yake to an zo gaba da gaba, maganar kwanto da wani wayo yanzu dai ko rayuwa ko mutuwa. To kaga wanda yake ba da gaske yake yi ba, ko da ya ansa ya ce shi ma musulmi ne, to a ranan nan za a ga ya firgita, ya razana. Har Allah ya kwatanta yadda wato idandunansu suka karkata. Mutum ba harara garke ba, amma jujjuyawa idansa yana kallon wani abu haka gefe-gefe. Wa balagatil qulubul hanajir, zuciyoyi sun bar mazauninsu sun wasu sama, kamar zai kaki ya tofar da zuciyarsa ta zo makogwaro. Kasan dai ba da ya kwanci hankali a gulinsa. Ubangiji ya ce, wata zununa billahi zununa, kuma munafukai kuka kama yin zato na zace-zace ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dama imani bai riga ya tsirga a zuciyarsu ba. A nan ne maɗaukakin sarki ya ce, hunalika.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
To kullum mutum yana faɗan cewa mun shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da gimshiƙan nan na imani shida: al'imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Don mutum ya faɗi magana fa, Allah zai ba da jarrabawa a game imanin gaske, a game na fatar baki. Allah ce hunalika, to a wannan gurin arangama ne fa ibtuliyal muminun, aka jarrabi masu imani dan abu ya fito fili wanda yake da tsarkin zuciya dan Allah yake ciki da bai a gane shi, min ghairihi, daga wanda ba wannan ba, wanda zaƙin baki ne kawai in ana inuwa. To an zo gaba da gaba, Allah ya kawo jarrabawar, mutum ya ga mutuwar tsirara-tsirara. Wa zulzilu, masu imani aka wato girgiza su, zilzalan shadida, girgizawa mai tsanani wanda yake ba mara imani ba zai jure ba. Wala sai ya abin faɗa an gani. Allah ya mana tsari. Ci gaba.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Allah ya mana tsari daga munafunci. Dan da an ce mutum munafiki, to a kafirai shine sarki.
Don ya fi kafiran taɓarɓarewa, shi ne takalminsu a lahira. Allah ya mana tsari. To da guri ya guri, sai munafukai kuma suka bayyana. Allah ya ce, wa yaqulul munafiquna, ya Rasulullah, ka ambaci lokacin da munafukai suke cewa, ba su kaɗai ba, wallazina fi qulubihim maradun, da wayanda cikin zuciyarsu akwai ciwo na wato ainihin wani dama yana da wata dasasshiyar hasada, ya ƙi jinin ci gaban musuluncin kuma ya kasa faɗa, sai sun ware ya ga mai arha-arha wanda za a iya hirar zagin musulunci, to sai su ɗan tattofa magana a gefe, sai kuma suna magana suna cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, abinda Allah ya mana alkawari, manzon Allah ya bayyana, Allah da manzon suka yi alkawari bin nasr, cewa mu za mu ci nasara akan kafirai. Ai ba abin da yasa suka faɗa haka illa gurura, can a bakin suka ce sai dai rudi ne kawai. Kaji mutum da ya ce Allah yana rudinsa, manzon Allah na rudinsa, to me za a yi da munafiki? Da haka in suka tamfatsa magana sai ka ɗauka ɗan adam ba zai iya ba. Ka duba fa birni kamar na Kano, mutum ya fito ya kira sunan Allah ya zaga, suka kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zaga, suka nuna ɗaya daga cikinsu suka ce takwaran Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To kun je dama zagin Allah da zagin manzon Allah a gun munafiki ta'adar su ce. Allah ya mana tsari. Ci gaba.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
To wayancan sun zagi Allah, sun zagi manzan Allah. Wa iz qalat ta'ifatun minhum, kuma lokacin da wayansu ƙungiyar daga cikin ƙungiyoyin munafukan su kuma sai suka faɗa abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, ya samu ana kiran ƙasar ta Madina Yathrib. Wayansu kuma suna kiran asalin ma ita Madinan Yathrib. To Yathrib ɗin nan ma'ana ce ta zargi. Wato to Annabi sallallahu alaihi wasallama shi la ya tasha'am, baya camfi, wa yu'jibuhu alfa'alu, amma kyakkyawan fata yana ƙayatar da shi. To a kira birnin Madina da Yathrib, sunan da ya ƙunshi zargi, sai Annabi ya canja sunan ta koma Almadina Almunawwara. To kaga wanda zai bi wannan suna ya riƙe na Almadinatul Munawwara, ya watsar da sunan can na zargi Yathrib, to shine fa mai imani namiji da mai imani ɗiya ta mata na al'ummar musulmi. To in baka ji bakin munafiki ba, in aka je aka yi wani gumu, aka yi gumaza, ya ga kamar ƙarya za ta yi wani tashi, sai ka ji subul da baka, a ce ya ce kaza, sai faɗi magana mai muni. To a ran nan sai watsar da wato shiryar da manzala sallallahu alaihi wasallama ya ɗora muminai a kai na canja sunan Yathrib mai kunshe da ma'anar zargi, wanda aka ce an samo sunan ne daga wani mutum tsawon lokaci yana daga cikin Amalika, shi ake kira Yathrib ɗin, kuma sunan zargi ne. To suka ce su da suka zo wa qala ta'ifatun minhum, a lokacin da wasu ƙungiyoyi daga ƙungiyoyin munafukai suka ce ya ahala Yathrib, ya ku mutanen Yathrib, Mutum ya zo cikin sahabbai al'ansar da muhajirun, bayan annabi ya hana a kira Madina Yathrib, ya ɗaga murya ya kira su da cewa ya ahala Yathrib, ba ya bayyana tawayensa a filin Allah kenan ba? Shi fa ba tare da karantawar ma'aiki alaihi salatu wassalam, sai ya kira su da wannan suna don su gane shi baya tafiyar da take wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da'a. Yana ce la maqama lakum farji'u, nan ba ku da wani gurin matsaya da za ku tsaya, ku koma birni, kowa ya koma Yathrib a faɗarsa ke can. Saboda haka kada a zauna a tsari na runduna ta jihadi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake jagora. To ya yi kira su fita su koma garinsu. Yawa a gaba ya ce mai wa yasta'dhinu fariqun minhum. To kasan shi munafiki ba dan gaba da gaba ba ne, a sun kake yake barnarsa. Shike nan da suka yarda da wacce magana, sai yankin su suka ce to aji a cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana neman izini. Kaji fa za su karya yaƙi ne, amma ba za su tafi ɗin sun bi shi kai tsaye ba, sai suka ce aje a tafi ta hanyar neman izini. Suka kira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba su izini za su tafi. Wa yasta'dhin fariqun minhum an-nabiyya, sai wayansu yankin daga cikinsu suna neman izini ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi ruju'i, sai su za su koma, amma kuma ga hujjojin da za su gindaya. Ya na suna cewa inna buyutana aura, ku za ku koma za ku juya ku yi mai? Suka ce ai gidajensu ba tsaro, ba wata danga, haka suke tantarwai haka, kar wani ya je ya faɗa musu tun da ba sa gida. Saboda haka gidajensu na tsirara, shine hujjar komawa. Sai Allah ya tona musu asiri, abin da suka faɗa a bakin ba shine a zuciyarsu ba, dan mai munafukai ne. Allah ya ce wa mahiya bi aura, gidajensu ba wani tsaraici da suke ciki, amma suna da manufa ta zuci wanda Allah ba za a ɓoye mara waje ba, ba za a ɓoye mara zuciya ba. Sai tona asirin abin da yake zuciyoyinsu, ya ce in yuriduna illa firara, ba abin da suke nufi da gana koma wannan face gudu daga fagen daga, gudu za su yi, in ji Allah. Ubangiji maɗaukakin sarki a gaba ya ce
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Allah ya nuna su ba alheri ne da su ba, abin da yake kunshe cikin zuciyarsu munafunci ne tsagwaro, komai nasu ba dahir. Allah ya ce menene? Walau dukhilat alaihim min aqtariha, idan da an shigo gare su su munafukai min aqtariha, daga wato sasanni na gefen Madina, arnan gefen gari su faɗo su zo su same su, sun masu ilu, in suka haɗu da kafiran sai suka roƙe su suka ce su koma su shiga cikin kafirci kawai a tare a tumɓike musulunci. In suka tambaye su alfitinata ridda, to Allah ya ce la'atauha, wallahi duk gaba ɗaya za su kai koma zuwa ga ridda ɗin nan ran su kwance, dama za su ce ta tadda su je su yawa, za su da su a sauƙi za su karɓa. Wa ma menene? Wa ma talabbasu biha, kuma ko sun riddar sun shiga birnin Madina ɗin, ba za su zauna a cikin Madina ɗin nan su ɗauki wadda doguwar rayuwa ba, illa yasira, sai ɗan abu kaɗan zuwa lokacin ƙarewa ajalinsu.
Wanda ya ɗaura kaya don duniya ya makwanci. Bahaushe ya ce wanda ya ce duniya ce uwarsa, to ya kuka ta mutu. Saboda haka duk abin da za mu yi, mu riƙe Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mai duniya mai lahira, kuma Allah baya barin nasa. Ci gaba.
ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
Wato idan munafiki ya kwance-kwance ya gamsar da mutane, wallahi wa'yansu masu gaskiyar duk sai an ce ya fi su. Da menene? Akwai rantsuwa ta ƙarya, akwai zara ido na binni ko na ƙauye, a zaɓi ɗaya a samar. Walaƙad kanu ahadullaha, kuma tabbasu munafukai sun kasance sun yi wa fa Allah alƙawari min qablu, gabanin a fito yaƙi ɗin, lokacin abin da suke cewa wato la yuwalluna adbara, suka ce inda duk aron gama ta kai da tsanani su ba za su juya baya ba. Yawa in ba a gatari ba a kota misali. To kaga sun yi wannan alkawarin ai kafin a taho ko? To ai Allah baya mantuwa. Shi kuma mutum ya ma alkawari zai kawo jarraba da za a ga inda gaske yake, in ƙarya yake. Don menene? Wa kana ahadullahi mas'ula. Alkawarin Allah ya kasance abu ne da za a tambayi wanda ya yi. Yaya alkawarin da kai ga gurin cikawa, cika, ci gaba.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Allah ka ƙara fahimtar da mu alƙur'ani mai girma. Duk abin da ya kamata na ingantacciyar aƙida ga musulmi da musulma, wallahi ba abin da alƙur'ani ya bari bai bayani ba. Idan aka zo aka ce jama'a, ga mutuwa can, ga mutuwa can, ku gudu, to musulmi ba zai yarda ba. Don Allah ya ce, ƙul ya Rasulallah, ka ce lan yanfa'akumul firaru, ha abada gudu ba zai muku amfani ba, in farartum minal mauti, in kuka gudu kuka ce kun guje wa mutuwa, awil qatli, ko kuka guje wa kisa. Wa idan in har kuka zo kuka yi wannan gudun fanfalaki irin naku, to la tamatta'una, la tumatta'una illa qalila. Ba dai duniya kuka sa rai za ku gudu ku je ku rayu ba, to wannan duniyar taɓa lashe duk ya ƙare a duniya. Ba wani ɗan jin daɗi da za ku yi ba illa ƙalila, sai ɗan ƙanƙani. So da ka to kun ji fa gudun mutuwa matsayinsa alƙur'ani ya faɗa. Ina 'yan gudun corona? A ce ga mutuwa can, ga mutuwa can, Yahudu gudu, kaka ƙara zuwa masallaci, kar ka ƙara zuwa maka don kaka mutu. To waccan mutuwa, shin ranar da Allah ya mana ƙarfin arziki muka cika muna ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko muka cika muna jihadin ɗaga addini a fagen daga, ko zuwa wa'azi, ko muna cikin masallaci muna sallah, ko mutuwa ta samu memu muna ɗawafi, ai nasara ce muka ci. To za ka ce kar ku yi sallah, mutu, in ba haka ba za ka mutu. Yawa ga sun batta, kamanta kanka da jaki don kar ka mutu, ba wanda ba su yi ba. Yawa, to Allah ya nuna gudun mutuwa ko gudun kisa ga wanda kwanansa ya kare, billahi lazi baya magani. Yawwa, kuma ba zai wa kowa amfani ba. Qul man zal ladhi
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Qul, Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya wa wato su munafukai, Man zalladhi ya'simukum, waye wannan da zai kare ku, minallahi, daga ƙaddarar Allah, in arada, in Allah ya yi nufi, bikum, game da ku, su'an, za ku halaka, za a rusa yaƙin ku, wa ke kare kun ba Allah ba? Aw yusibakum su'an, ko wani abin da yake ranku baya so ya same ku, Allah ya yi nufi zai same ku, ai bayan da za ku yi sai ya same ku. Shi Allah ya ce aw arada bikum rahma, ko kuma Allah ya yi nufin ku da alheri, wallahi ba wanda ya isa alherin ya zama bai samu mutum ba. La mani lima a'ata wala mu'tiya lima mana'a wala yajiduna lahum min dunillahi menene waliyan wala nasira. Ba za su samu ba su munafukai, wato min dunillahi, koma bayan Allah, waliyan, ba wani waliyin da zai amfane su su ce shi ne mai taimako, ba zai iya ba. Wala nasira, ba za su samu wani wanda zai taimake su ya tunkuɗe musu cutar ba, inda Allah ne ya nufi, wallahi sai ta same su. Ci gaba.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
Duk wanda ya ɗaura yaƙi ya gayyato munafukai zai ga sanda. Yawa, duk yadda suka san lokaci a sai sun ƙara muku kwanaki ma ba ku gansu ba. To kuma akwai 'yan NGO na da da na yanzu, su kuma za a biya su kuɗi ne a ce ku je ku riƙa karya musu gwiwa, ku ce bai naka na sauri, sai ka ce sabon tuba ya kaza kaza kaza, wa'azin nan yau shekara nawa ana yi, har yanzu ba ku daina zuwa ba, ku ne nan riya-riya, nan can riya-riya. Yana so a je? Idan aka zo misali a wannan zamanin aka ce to a yi sahu a gwada ƙarfin al'umma, wanda suka fi ƙarfin ƙuri'a su fidda shugaba. Mu musulmi muka ce na namu na namu ku zo mu je. Su kuma suka ce na nasu na nasu, su kuma su je su je. Misali, to shi munafiki shi kuma zai zama shine NGO. Aikin NGO kuma da zai yi shine qad ya'lamullahu almu'awwiqina, tabbas Allah ya san masu sanya mutane sanda da nawa, su ce kar ku tafi, gwamnati ta muku laifi kaza kaza kaza, kar kuma yayi zaɓe ma. To yana buɗawa ana fili kenan, an biya shi kuma ba albarka, kuma ya kasa mutuwa ce ya zama kafiri. Wai sai yana cewa sai sa maka doguwar riga, wai shi ma musulmi ne, amma in yayi kwance-kwance kulla musulunci sharri, to daɗin abin a kansa zai ƙare. To su ne masu sa mutane su jaɓe, ce ka ku fita Allah da gwamnati, wani zaɓe za ku yi? To ko kun san cewa ɗan adam da zai shiga jirgin ruwa, Allah ya kiyaye, ruwa gaba ruwa baya, a ce ai jirgin nan, mai jirgin zo ce ashe bola kaja ne, kowa ta kai ta kai. To wani ya ce shi gabansa ya faɗi, bari kawai a nutse. A ce ba za ka yi ko gwada iyo ba, ya ce ba zai gwada ba. To a lahira Allah zai kama shi da laifin ya kansa da kansa. Dole mutum ko bundin-bundin zai yi sai ya yi. In kwana ya ƙare shi kenan, sai Allah ya ba shi shahada don bai karaya ba. Ta ma mutum ya ce kwanta kakku zaɓe a ci ku a banza. Ya shi kenan, ai dai manufar da ka ai zaɓe, kar ku yi zaɓe, kan ma ku yi ƙuri'ar. Saboda haka kama kala, ko da ma ranar zaɓen ta zo kai baka da ita. Yawwa, sai ya ce ya kasara musulmi, ya je gurin da ake biyan su daga Amerika ko Faransa ko Enugu.
Yawa, ni dai bana ya gaggawa in ce ko Lagos ko Kano ba, ba zan faɗa haka ba, amma kuma ban fidda nan ɗin ba inda masu irin wannan a guraren. Saboda haka wato su za su yi ta ƙoƙarin su sa jikin ƙuyan mutu, kar ku fita yaƙi, kar ku je ƙarawa musulunci ƙarfi, kar ku je wa'azi. Wallahi tallahi wani ma irinsu in ka same shi, in ya ga za ka je ka gaida gyatumarka ka kai mata wani kayan sallah, ya ce, kana shagwaba wannan gyatuma. Yau yanzu wannan ka zo ka sai wannan atamfa ta dubu kaza. Su a zamanin su ina ruwanta da ado da zaka zo zaka. To shi musulmi wallahi idan yana cikin imani da musulunci, shekaru ba sa kasara shi. Sai na yan baka misali, ga liman. Liman Malam Sa'idu Abdullahi, limamin Laranto a Jos, Nigeria, ya shekara a duniyan nan sama da 120, kuma gashi nan ya zo wajen wa'azi, kuma hafizin Alƙur'ani ne marubucinsa. Wani kuma ga gashin ƙirji ga sukan wa'azi, shi ba zai je ba. NGO sun ba shi kuɗi, yana ce mutane ka aji, yana ce mutane ka su yi ƙuri'a. In an sa shi a cikin lakcarorin ƙasa, shine mai baiwa manya-manyan masana shawara a yajin aiki a rufe makarantu, ku ne ASUU. To malami ya zama burinsa rufe karatu, ai ta gina kenan bata shiga ba. Allah ka wayarwa da 'yan ASUU kai su gina ilimi madadin dakatar da 'ya'yan al'umma. Kaga 'yan corona can, Allah da ya kare mu daga sharrinsu. In ba sa'a ba, kan su karye sun bibiya kuɗi a yajin aiki, ku daina noma, a daina kasuwanci, ku dinga ƙarawa mutane kuɗin da ba dalili. Duk ba mamaki a samu an bar kwarkwashin wancan. Ko kuna ganin da mamaki? To amma ni abin da na sani, wallahi tallahi, a cikin 'yan ASUU akwai na Allah da Annabi. To ku tanka Najeriya, al'ummar wannan ƙasa na bin 'yan ASUU bashi a buɗe mana jami'o'i. Ka san mutumin da ya yadda wato mu'awwiƙina a cikin ƙungiyar ASUU suke ce ka a buɗe, ka a buɗe, ka a buɗe, ba su zama mu'awwiƙina ba? Wace ƙasa ce za ta ci gaba babu makarantu? Daidai wannan lokacin kuma na ƙara yabawa gwamnatin Mamlakatul Arabiyyah a Saudiya. Wato yau daga jiya zuwa yau suke ba da sanarwa, suka ce wanda ya je makaranta zuwa jiyan nan zuwa yau umra, to akwai namiji da mace ɗan umra da aka yi mar rijista sama da dubu, saboda dubu aminan miliyan 12. Kun san duk wanda yake gurin nan ba mu taɓa ganin shekarar da aka yi umra miliyan 12 tun ma kafin sallah. Ni dai ban taɓa gani ba, amma bana kuma gashi mun ji mun gani daga bakin hukuma. Wannan ya nuna wa duniya mu musulmi mun yadda da musulunci, ba gudu ba ja da baya. Ga shi da muka samu dama muna ƙara'in corona da ta hana umara, Allah ya buɗe. Wanda duk ya ba da gudunmawa wajen buɗewa, Allah ya ma albarka. Idan wani dindimi da ya ratsa shi, Allah ya yafe. Kuma bayan haka ina kira ga hukumomin alhazai na Najeriya, don girman Allah ku sake shawara, ku ba da naku karo.
Wajen rangwantawa maniyyata miliyan 2 nan da rabi, in dai gaskiya haka ne, a irin nawa ganin ya fayi tsada. Jama'a, ko kuma ko ya kuka gani? So wayanda Allah ya ba su shugabanci a hukumar alhazai, muna roƙonku da sunan Allah cikin ladabi da biyayya, ku yi mana rangwame. Wanda ya sauƙaƙa, ya rangwanta, ya tausaya, Allah zai tausaya masa. Allah ya sa ku amsa mana. Da mu da ku kuma muna da gwamnati ta gaba, Allah ya sa ita ma ta sa baki a mana rangwame. Kuma ina kiran mu gaba ɗaya, kowa ya samu dama tun daga yanzu ma kan mu samu dama a azumi, mu roƙa wa Najeriya Allah ya ƙara wa Najeriya albarka. Allah ka ƙara dawo mana da lafiya da zaman lafiya. Allah ka sa gwamnati ta yi rangwamen kayan noma da sana'a. Allah ya taimaki shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari. Allah ya kare shi daga mu'awwiƙina. Ci gaba. Menene? Almu'awwiqina, masu so su jabar da mutum ya kasa aikin alheri. Wallahi wani yana na a gidan gwamnatocin jihohi, gwamnan na son yin aikin Allah, mu'awwiqina suna taɗiye shi. Allah ka raba gwamnoninmu da mu'awwiqina. Allah ka raba shugaban ƙasarmu da mu'awwiqina. Allah ka raba shugabannin malamanmu da mu'awwiqina. Allah ka raba shugabannin gudanarwa Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da mu'awwiqina, tun daga reshe har ƙasa, har ƙasa da ƙasa. Yawa, mu'awwiqina mugun bawa. Allah ya kiyaye mu. Shi duk yadda za a yi aiki to baya so. In an zo an ce ai gudunmawa za kaza, to sai ka gashi da kalkuleto a hannu, kuma har a tashi babu kwabansa. Sai dai je ya dinga zuga mutane na sai yanzu to yawan na ko ka tara kaza kaza, to kai na naka a ciki, kana ji kana gani, gashi na muna bankaɗa gini da taro da sisi. In Allah ya taimake ka, ba mai mai da kai baya. Allah ya ƙara mana albarka. Malama masu tafsiri, Allah saka muku da alheri. Shugabannin gudanarwa, Allah saka muku da alheri. Shugabannin 'yan agaji, Allah saka muku da alheri. Duk wanda yake goyon bayan gaskiya, ko yana tare da ƙungiyar Izala a bayyana ko a ɓoye, Allah saka mana gaba ɗaya da alheri. Allah ya ƙara wayar da kan bayi zuwa ga fahimtar addinin Allah. To da su mu'awwiƙi na ɗin nan, walƙa'ilina, da masu suɓul da baka, suna cewa li'ikhwanihim, ga 'yan uwansu wanda suka farauto, halumma ilaina, sace ku taho zuwa gare mu. Su suke mata ne sai shiga cikin gida, kaga kamar na kirki, ya ce 'yan Niger Bet sun buɗe ofis. Niger Bet wata caca ko babu ita? Yawwa, to Niger Bet ta buɗe. Akwai mu'awwiki na masu zuwa gida suna ɗebe matan jama'a, ko babu? Cash Flash ba su da mu'awwiki nan da suka bi gidaje? To Allah ya tsare mu da mu'awwiki na 'yan NGO masu aiwa Turawa aikin rushe Afirka da Asiya, to rushewa ta koma kansu. Su ne suke cewa halumma ilaina, ku zo zuwa gare mu. Sai su ɓace kuɗi su ce za a je za ku wanke Ka'aba, sai su je su sayar da su. Wala ya tuna alba'asa, duk inda aka ɗaura yaƙin ɗaga addini ba sa zuwa. In ka ce ina wane, ina wane, wala ba za ka ga ko a cikinsu ba illa kalila. Sai ka ja shekara 10 ya taɓa zuwa sau biyu, kaɗan na kaɗan ɗin ma ba da gaske ba. Allah ya kiyaye mu. Eh to ka gani gashi nan a sharhi, wato mala ya ce riya'an, wannan ɗan kaɗan ɗin ma da suka ji ba dan Allah ba, ba ikhlasi, riya'an dan a gani, wasu matan ko ba a ganin ba sai sun ba mu haɗu da kai a guri kaza ba, ai muna gun. Yawwa, sum'atan ko riya'an ko sum'atan, amma ba dan Allah ba. Allah ya kare mu. Ci gaba.
To.
Sa sun isa ga waɗanda aka yi wa waɗannan nasihu, Allah shi karɓa wa malam. Alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, yau tana cikin ranaku don neman gudunmawa. Allah ya mana gudunmawa, Allah ya taimake mu. Sannan ga sanarwa ta musamman daga cibiyar ilimi da ilmantarwa ta ƙasa da ƙasa ƙarƙashin jagorantin Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir Hafizahullah zuwa ga dukkan kwamitocin tafsiri cewa maluma da suke nesa za su rufe tafsirinsu ranar Talata 25 ga watan Ramadan insha Allah. Na biyu, tafsiri wato na asuba da na mata da na yamma da na dukkan waɗanda suke wato suke kusa za su rufe ranar Alhamis, ranar 27 ga watan Ramadan insha Allah. Sannan kuma wannan ashek yake gabatarwa za a rufe ranar wato 29, ranar Asabar kenan, ga watan Ramadan insha Allahu. Da fatan wato nanan wato 'yan taya, da fatan dukkan kwamitoci za su yi shirye-shirye yadda ya kamata. Allah ya maimaita mana da ikonsa. Bayan haka, kamar yadda aka sani, akwai wasu bayan Allah da suka cire haƙƙin Allah suka aiko wato wa wannan cibiya ta zakka ta ƙasa a wannan makaranta ta tafsirin malam. Daga ciki akwai mataimakin shugaban wato majalisar 'yan agaji na farin kaya, Alhaji Bello Muhammad, cikin haƙƙin Allah da ya cire ya aiko wannan makaranta ₦100,000. Sannan akwai, amin, sannan amin, sannan akwai wato kamfanin Sahalan, wanda shi ma cikin haƙƙin Allah da ya cire ya aiko wannan makaranta ta tafsiri ₦100,000. Sannan bayan haka, kamar yadda aka saba, kwamitin wa'azin matasa na ƙasa, muhadara da yake gabatarwa karo na 10, wanda gobe ne akwai gagarumin wato gangami na rufe wannan muhadara da yardar Allah, wanda za a gabatar gobe da misalin ƙarfe 10 a nan masallacin 'yan taya, wanda kuma zai gabatar da muhadara shine wato Sheikh Sa'idu, wanda aka fi sani da Malam Bawa Ibrahim Kafancan, shugaban majalisar malamai na jama'a local government kuma ɗan majalisar malamai ta ƙasa, wanda zai gabatar mana da tarihi akan ƙungiyar Izala. Kuma wanda zai jagoranci taron shine mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu, sa'i na ƙasa, mufti na 'yan agaji, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Sannan wanda ainihin ya zamanto cewa manyan baƙi da aka gayyata, wato uban wannan taro na ƙasa shine Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir insha Allah. Sannan kuma akwai ɗaya daga cikin manyan jagorori na ƙasa, shine mai martaba Sarkin Gombe, wato Abubakar Shehu Abubakar na uku, da yardar Allah shine za a gabatar da wayannan abubuwa idan su. Muna fata Allah ya ba mu iko, Allah ya ba da nasara.
Allah ka sa dukkan abin da yake na kusakurai namu da laifuka ka yafe mu gaba ɗaya. Allah ka 'yantar da mu ko ɗoriyar jahannama kakka bari mu ji. Kuma wannan ita ce sanarwa da ta fito daga ofis ɗin da nake aiki na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa, wacce Allah ya nufa Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa shekaru 44 da watanni da suka gabata. Allah ya ji kan malam, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Ci gaba.
أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Allahu Akbar. To Ubangiji yana dai ƙarato na asirin munafukai. Mun biyo cikin ayoyin da suka gabata ƙarara, mun ji yadda suka zagi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya la'ance su. Mun ji yadda kuma suka biyo suna ƙoƙarin wato taɓar da masu yunƙurin aikin addini, suna mugun Razana mutane, suna karya musu gwiwa don kar su ba da haɗin kai. To daga cikin aikin munafukai, Allah ya ce ashihatan alaikum, masu tsananin rowa ne gare ku. Kasan shuhu wata irin, wato ita ce a rowar da ta ansa sunanta, wanda in mutum yana da abu shi ba zai bayar ba. To da ya tsaya nan sai a bashi a sunan bakhilun. To amma kuma sai ya zama abin aljihun wani ma in zai bayar to sai ya je hana, to shuhu kenan. Ko in yana aikin gwamnati, idan gwamnati ta sako kuɗi a bawa mutane, to in yana da shuhu sai ya riƙe, yana rowa da abin da ba nasa ba, to shuhu kenan. To munafiki wajen ɗaga addini da rayuwar al'umma, a shahatan alaikum, masu zunzurutun rowa ne a gare ku, ko wani ne kayan wani ma ba sa son ya yadda ya baku. Fa'iza ja alkhawfu, shanin tafiyar duniya kamar tabar dare da rana, wata rana da lafiya, wata ran babu lafiya. Fa'iza ja alkhawfu, idan wani abu na ban tsoro da barazana ya zo ga al'umma, Allah ya ce ra'aitahum, za ka ga munafukai yanzuruna ilaika, suna kallo zuwa gare ka ya Rasulallahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, taduru a'yunuhum, idan tunansu yana juyawa kaman gululun mazari. Yawa kallazi, kai ka ce wanda ya gusha alaihi min almautu, wato magagin mutuwa ne ya zo masa. Ka san ba wanda ya sai ce zai tsara gida ya nuna wa mutuwa dauriya, sai wanda Allah ya karɓi ran cikin sauƙi kawai, sai kuma ba za ka ga yana zazzara ido ba. To so za ka ga idanunsu yana garawa, yana jujjuyawa kamar gululun mazari. Allah ya mana tsari. To haka munafiki yake, idan guri ya yi guri, abin tsoro ya faɗo gari, ka ji bakinsa na rawa, leɓensa na rawa, idansa tartartar, idan ina jujjuyawa. Menene ya jawo haka? Minal mauti, yana tsoron mutuwa. Allah sarki, sai an haɗu kuwa. In ka ga bai mutu ba, kwana ne bai ƙare ba. Haka shi, haka wanda ba shi ba. Fa iza zahaba al khawf, idan Allah ya rufa asiri aka yi addu'a aka ce Allah ka ƙwace mu, ka yaye wannan bala'i, wannan barazana ka yaye. Idan Allah ya yaye, to shikenan. Dama Bahaushe ya ce ƙarya kamar ragowar yaƙi. To idan aka zo inuwa fa, ai ranar da suka bullo, ce yana zaune a wajen can, ya dakawa wani kafiri tsawa, sai ga ya faɗi. Yawwa, kaji wayan da yake fa lokacin da ba idansa turu-turu a waje. To salakukun, sai su dinga ɗanɗasa muku zance na ƙarya su mar ado, ku ji cewa kama a ranar ba namiji kamar su. Bi alsinatihim, bi alsinatin hidadin, da wa'yansu irin harsuna nasu masu kaifi kamar wuƙa a inuwa. Amma fa yawa a kuma magana da suke faɗa ƙarya suke. A shahatan alal khairi, duk inda alheri ya fito zai zo, to so masu rowar kar alheri ya zo ga musulunci da musulmi ne. Allah ya nuno su, ya ce ula'ika, wa'yancan munafukai, lam yu'minu. Duk yadda kaga suna nuna musulunci a baki, suna shigo cikin mutane, su ne ahli suna, ba su yi imani ba. Allah da ya san zuciya ya ce ƙarya suke, ba su yi imani ba. Fa ahbata Allahu a'malahum, sai Allah ya rushe ayyukansu. In suka nuna muku kamar suna sallah, Allah baya so, bai yadda ba. In suka nuna muku kamar suna azumi, dama suna shan ruwa a ɓoye. Allah baya so, bai yadda ba. Wa kana zalika, lalle wancan ruguza aiki nasu da Allah ya yi, to abu ne alallahi yasira, a gurin Allah mai sauƙi ne, don ya san Abinda zuciyarsu take sakawa ya san abin da suke yi a waje. Saboda haka ba sai an nemo wayansu shaidu da ba, shi Allah gurin sa wannan abu ne mai sauƙi. Ci gaba. To alhamdulillah, Allah ka tsare mu daga munafunci, Allah ka ba mu nasara a kansu, Allah ka ƙara mana imani da musulunci. Wa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.